Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu salisu ashara wal mi'a, hadisi na 113. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, maza Allah jira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, idza ataytumus salata, idan za ku zo wurin sallah, fa alaikum bis sakinati, na hore ku da yin natsuwa, fama adraktum, abin da kuka riska, fasallu, ku sallata, wa ma fatakum, abin da ya kubuce muku, fa'atimu, sai ku cika. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ma'anar wannan hadisi, maza Allah ya ce yana umartar mutane idan za su zo wurin sallah su zo a natsi. Ma'anar wannan a natsan, duk wanda ya alula ko ya tsarki sai ya zo ya alula, amfanin zuwan shi sallah a tafiya ba sauri ba, ba gudu ba. Yanzu idan da ragowar wannan fitsarin, in yayi gudu zai ɗiɗɗigo, in yayi sauri zai ɗiɗɗigo, in ya jijjiga zai ɗiɗɗigo. Amma idan a natse yake, fitsarin yana tafiya cikin normal, ba zai zubo ba. To wannan shine hikimar zuwa a natse. Sannan kila a wurin guje-gujen nan, kila mutum zai iya yin tusa ko yi wani abu duk bai sani ba. Amma idan a natse yake yi tusa, zai gane ya yi tusa, amma in gudu yake ba lallai ba ne ya gane. Shi yasa maza Allah ya ce a zo a natse, saboda maza Allah ya ce abin da ka zo ka tarar, ko ruku'u kaga ana yi, ba a ce kai gudu ka je ka sama ba, a ka taho sannu sannu, in sun ɗago ka tsaya a tsaye, duk inda ka tarar da su ka ci gaba da yin sallah tare da su. Idan ka in aka gama, abin da baka samu baka cika. Haka maza Allah ya yi umarni. Shine ma'anar wancan kakkai saurin, saboda kan ma ka zo kai sallar ba alula, ko wani ka karya dokokin alula, ko ga mutum an tafi ruku'u yana zuwa kawai ce Allahu akbar ya ruku'u, ya manta tsayuwa dan kabbarar harama farilla ne, sannan kabbarar haramar farilla ne, amma yana zuwa zai kabbara ɗaya kawai da ruku'u, ya kabbara haɗa da ruku'u zai yi ta, kaga ya bar farillai guda biyu. To wannan ba a so ka je ka yi sallan ma ba ka yi sallan ba. Wannan shi ne.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.